A don haka ne addinin Musulunci yana ganin irin waɗannan position ba su dace da mace ba. Mace wanda police ce ba ita ta je ta sami case biyu na maza, sai ta ce, "I have interest in this man, this man." Look, ta koma matsayinta na mace. Banda namiji ba wanda zai haɗiye strong desire ya zama normal, ba za a iya gane komai a game da shi ba. Mace bata isa ba, ta iyawa. Kuma har yanzu a nan a inda annabi ke faɗi, fa wallahi lakad kafara min lakad kafara min bin min qawli sadiqil masduq, babu shakka sun kafirce sabila da kin maganan nan na annabi cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra. Waɗannan annabi shine as-sadiqul masduq. La'allahu lam yu'min billahi, mai cewa yana son ya ga gwamna mace ko shugaban kasa mace ko chairman mace, ina jin bai yi imani da Allah, bai yi imani da manzon Allah ba. Wa ma huwa illa kafirun yadda'il Islama, shi dai a taƙaice kafiri ne, amma yana ce shi musulmi ne. Walan yaktafi kufranuhu ala inkari alhadith fa hasbu, kafircinsa bai tsaya akan wato kin abin da annabi ya faɗa ba, bal ta'adda ila inkari taflil alladhi faddala Allahu ar-rijala ala an-nisa'i. Ya wuce har sun tabo sun rushe abin da Allah ya ce ya fifita namiji bisa mace. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Allah yana cewa ya fifita namiji akan mace.
الرجال قوامون على
Don haka ne ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza suke tsaye ma mata.
بما فضل الله
Sabila da me maza suna tsaye on behalf of women, sai wanda namiji zai yi mata ba za ta iya ba. To duk sai wanda mata ba za ta iya ba, to namiji ya tsaya mata. Sabila da fifita su mazaje da Allah ya yi bisa a abin da suke bayaswa ta wajen aure da shauransu. Kuma har yanzu babbar magana, ai wa harrama Allahu aswatahunna wa ru'yata awratihinna wal mar'atu kulluha awra ma adal wajha wal kaffayn. Addinin musulunci ya haramta muryar mace, ya haramta mace ta daga murya har ya shiga kunnen maza ko kuma a cikin mazan matukun ta tsaya a cikin su. Allah ya haramta ganin jikin mace don ya ce ita al'aura ce, abin da kawai yake halal za a iya ganin fiskanta da tafinta. Walan yaktafi al'amru ala zalika fa hasbu, al'amarin bai tsaya a haka kawai ba. Wa hatta al-hajj illa bi zawjiha aw muharramun laha, wato har zuwa haji wanda yake aikin addini ne, Allah ya ce mace ba za ta je ba sai tare da mijinta ko da wani mutum wanda yake muharraminta. Don haka ne ba za ta tafi kaman kasuwa kawai ba. Wa ankara alfasiku wal fasika, waɗanda suke magana suna son su ga shugaba mace, wanda ke faɗan wannan duk fasiki ne, in mace ce fasika ne. Sun yi musun alwahana, rauni bil mar'ati da yake ga mace, ba'ada an asbatahu Allah biha, bayan Allah ya tabbatar da wannan rauni din akan mace. Me Allah ya ce? Wala haula wala quwwata illa billah. Aw man yunashsha'u fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce gawa kuke magana? Man yansha'u fil hilya, wanda faruwanta tana tashi da keli da kwalliya da shafe-shafe, wa huwa fil hisami ghairu mubin, wanda take in ma magana ne ko jayayya ba ta da fasaha, ba ta da abin da za ta faɗi. Ana kafirin da suka naɗa mace alkali ko mai shari'a, bayan Allah ya ce wa huwa fil hisamin ghairu mubin, wanda yake a hasuma baya iya bayani kamar yadda namiji yake yin bayani. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aw man yansha'u fil hilya. Allah ya ce gawa kuke magana? Wanda tun farawansa shine keli kwalliya, shine za ku ce ya fi namiji ko kuma Abin mamaki, wato ko da yaushe in ka ga namiji yana ɗan shafe-shafe, yana kwaikwayon mata, ba namiji ba ne. Ya je ya yi kallo, duk anda namiji yake yana alhorma da gaskiya, cika alkawari, rashin ha'inci. Abin mamaki, sai ga wani pegas wanda ba musulmi ba ne, wanda ake kira Antar, sai ya ce ajabat ubailatu min fatan mutabazzilin sirbaluhu lam yaddahin haulan wa lam yatarajjali. Sai yana magana akan matansa, ya ce matansa ta ji mamaki ga wani mutum, wannan mutum lam yaddahin haulan wa lam yatarajjali, shekara guda bai shafa mai a jikinsa ba, shekara guda bai taje kansa ba, sai karni yake yi sabila da uniform da yake sawa na yaki. To kun ji yadda anda namiji yake. Amma ran da to aka ce namiji mai kyau da riga, mai kyau da hula, ya zama karuwa, ba namiji ba ne. Babu wani taimakon da za a nemi na mazakuta a wajensa. Ba su ne in rigima ya tashi da dare sai mutum ya fito tsirara, dama ya kwanta ba ya kwanta da siri ba, bai kwanciya da wani ɗamara, ana ihu sai ka gan shi tsirara a tsakiyar gida. Yaushe zaka ce wannan namiji ne? Lam yaddahin haulan wa lam yatarajjali, ajabat ubailatu min fatan mutabazzilin sirbaluhu lam yaddahin haulan wa lam yatarajjali, baitina min sada'il habibi ka annahum tahta sanawwari jinnatul baqari. Jahiliya ce nake faɗa maku, waɗanda suke jin mazakuta din. Bai yiwuwa ka samu ana wake-wake ana yabon namiji da kyau da menene da sai dai mace. To don haka Allah ya ce wanda take faruwa da kwalliya da shafe-shafe, wannan wanda take a cikin magana ma wato gairu mubin, fasaha ma bata da shi, wanda in ta yi magana sai ka ji muryanta kamar tsuntsuwa, a ce akwai bambanci. Don menene muryan namiji kawai yayi doubling muryan mace? Kaga farko kenan baka isa ka canza shi ba. Kace what a man can do, a woman can do. Okay, you are not the creator. Eh? Kai ɗin nan ba kai ne mahalici ba. Ga ta can muryanta ƙarami, half of yours, rabin naka. Ya za ka yi? Tana dan magana ƙaramin murya, ba yadda za ta yi ta buɗe muryanta. Haka Allah ya yi ta cewa ko mai nata kasa yake da namiji. A je a nuna dantse, ka murza dantsen ka ka gani, ita ta murza dantsen ta ka gani, sai ka ga dantsen kan nan kaman wani iron, wani strong iron, amma sai ka iske jikinta ba haka ba ne. Don haka fatan jikinka, naman jikinka ta ɗauki a half naka, rabin naka. Kuma har yanzu akwai wauta da rashin hankali a nan, har ya sa mata a gaba shine odalinta. Ai gaba ɗaya wannan shi yasa da na bar soja ban yadda ma na shiga police ba, don ƙarshe za su sa ni in je in yi odale ma mace, wanda yake me na zama kenan. In zo, okay madam. Abin kunya, abin tsoro, abin tausayi. Kuma har yanzu wa hurrima alaiha alqada'u wal hukm. Addinin musulunci ya haramta ma mace ta yi hukunci, ya haramta ma mace ta yi wani bincike na shari'a a tsakanin bani Adam. ولم يأمرها الإسلام بالجيش ولا أن تكون حامية الرجال. Addinin musulunci bai umurci mace ta zamo wani daga cikin soja ba. Ai musulmai ai sun yi soja tun farko. Wata mata ne za a iya ambata mani an yi nominating ɗinta ita ma soja sai a cikin mayaka? Don kawai ɓata tsari, don kawai lalacewa, don kawai rashin zuciya. Kana cikin za ka yi aikinka strongly, sai a harro maka mace a ciki, shikenan aikinka sai ya zamo bai tafiya, aikinka ya zamo lalace ce. Kana tafiya kana jin tausayin mace, kuma an ce ita ce jagoranka, baka isa ka mata musu ba. Haba, yaushe zan ba da kaina? Kuma har yanzu ba a umurci mace ta zama hamiyatul midan au hamiyatul rijal, ita ce za ta kare namiji ba. In kuma haka ya faru, to wani abu ne na ban mamaki ya zo upside down. A ce ga mace can ita ce police za ta kare ni. Kai, zan ce je ki huta. Don in abin ya zo, I will do better than her. Don haka ne ta je ta huta kawai, in kuɗi ne gwamnati za ta biya ta. Ba shi kenan, ana son ta da kuɗi ne. Wa hadha fiskun. Wannan fasici ne. Watakila wani zai ce to ai Pakistan ai musulmai ne, ga shugaban su mace. To me zan ce aka yi? A zan ce wa ahlu Pakistan kulluhum fasikun. Mutanen Pakistan duk country din gaba ɗaya fasikai ne.
Don menene? Sun yi opposing abin da Prophet Muhammad ya ce, sun yi opposing abin da Allah ya ce. Me za su zo su faɗa ma mutane? Madamatil mar'atu tar'asuhum, matukan in mace ce shugabansu. Idan ma fa'idatu da'awati lidda'iya, wai har suka ce to ai an ci gaba, mace ma tana wa'azi. Abin mamaki, na ziyarci wata makaranta a Zaria. Abin da bayan dariya shine wannan makaranta na samu suna lesson na addinin musulunci. Sai na samu mace ce ta ɗauki wannan lesson ɗin. Na saya kaɗan na saurari lesson ɗin. To sai na tambaye ta, a ke daga ana kike? Ta faɗi. Wata makaranta kika fi da? Ta faɗi. Waye mijinki? Ta ce not yet. Ta ce bata yi aure tukun ba. Sai na dubi student ɗin na ce to kun ji. Me za ta gaya maku a game da yin aure? Don menene? Kamin ka ce ma wani yi abu, to ka riga kai ka yi tukun. To na zo ina ce ku yi kaza, kuna ku yi kaza, ni naki. Ko kuma na zo ina koyar da yara kyakkyawan, ina so su sami ɗabi'a mai kyau. Sai gashi nan na shigo aji tsirara, ko kuma na shigo abin nan mace ta sa abin nan siket ɗin nan wanda yake half leg. To amma ina so in yi teaching ɗinsu su sami moral education. Gashi ni ko na shigo da immorality. To a nan ga teaching biyu, darasi biyu take ɗaukawa kenan. Ɗaya dai jikinta nan yana teaching ma mutane, wato yadda ta yin nan shine daidai. Ga kuma teaching da take yi akan allo. To yaushe ne ke baki da miji kin zo kin faɗa ma lesson mai maganan aure, menene za ta faɗa masu? Dole ne ƙarshe kada ku yi aure, maza suna cutan ku, suna mana kaza, sun ajiye mu sai dahuwa, sai kaza kaza kaza. To banda dahuwan ba kuwa ba abin da za ta yi. In mace ta je office, to namiji ne ya tsaya mata. Na tuna na je nan Rukuba Barrack. A lokacin da na je sai na da wata mata tana fitowa da mota, ni ina shiga. Ni ina claiming right dina, ashe ita tana jira kawai dole ne kawai in bata wuri. Sai na wuce, kamin in dawo ta je military police, ta je office nasu, ta je ta yi reporting. Reporting ɗin nan da ta yi, ga wani mutum ya zo ya tashi zai kaɗe ta kawai da mota. To, na zo dawowa sai na ga sun tsare ni a hanya. Da zuwa na sai aka ce wannan mata ita ne take abin nan karanka. Na ce ai ban santa ba. Sai ta ce ai ina zaton an yi capturing barrack ne, na ga wani mai iko ya shigo bariki. Sai na dube ta kawai abin haushi. To sai na ce mata to, a ke menene a soja? Sai military police din sai yayi ƙoƙarin tsare magana na. Sai ya ce mata ke ki yi haƙuri. Na ce in bata yi haƙuri, ni na son san waye mijinta ne, don ita ba ta da ko igiya ɗaya a soja, ita ba soja ba ce, har tana claiming barrack. Ni na son san mijinta. Wai ashe mijinta ne kanar. Look, ka ji ba mai huci da huci wai ko kuwa mai proud da proud wani. Na ce to ai a inda wannan mijinki yake nan, wannan shine block da da nake ni. Don ni na bari ya zo ya shiga. Sai aka ce mata to kin gani ex service ne. Ni ban damuwa, mu je wajen mijinta in ga me za a yi. To kun gani abin da addinin musulunci yake covering kenan. In mace ta sami power, to in ta ga mutum, to kawai namiji ma tana neman ta ci mutuncinsa nan take. Kuma abin mamaki, akwai wani lokaci shi wannan brigadier, wannan Inuwa Wushishi ɗin nan, yana tafiya sai ya sami yanda matan soja suke ɗiba ruwa. Sai ya ga fasasshen kwalba, sai ya ɗauki kwalban ya jefar, ya wanke hannunsa a ruwa. Sai wata mata ta ce masa, namiji ma tana neman ta ci mutuncinsa nan take. Kuma abin mamaki, akwai wani lokaci shi wannan brigadier, wannan Inuwa Wushishi ɗin nan, yana tafiya sai ya sami yanda matan soja suke ɗiba ruwa. Sai ya ga fasasshen kwalba, sai ya ɗauki kwalban ya jefar, ya wanke hannunsa a ruwa. Sai wata mata ta ce masa, ya za ka wasa mani ruwa a jiki? Ka san ni matan waye kuwa? Sai ya ce mata, ranki daɗe, ban sani ba.
Sai ta ce ni matan soja ne. Sai shi brigadier din sai ta mata wataƙila ma mijin kin rago ne. Sai ta ce karyanka ko hurne shi. Wannan tana magana da brigadier ne. Sai brigadier ya juya ya dube ni, ya ce ka gani yadda mata suke ko? Dole ne in ba ɗauki kyakkyawan mataki ba, su za su haddasa yaƙi a duniya. Yace kawai mijinta ko ne, ba ta tuna kuma akwai wani above her husband ba. Gashi nan tana neman za ta zagi brigadier. Look, to wannan shi yasa addinin Musulunci yana neman ku sani sanya mace leader hadari ne ga kowa. Hadari ne gare ka kai da ka sanya ta din, da kake ganin ka tsaya mata din. Kuma har yanzu kamar yadda nake magana, mutanen Pakistan da wasu za su zo su ce ai su musulmai ne, to gaskiya fasikai ne, ba su da yadda za su kare kansu gaba ɗaya. Tara khilafa ma ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk siyasa wai yana cewa yana ganin mace ta zama gwamna ko mace ta zama shugaban kasa ko mace ta zama kantoma, wanda already have been done. To waɗannan kafirai ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. Ko sun gaya maka musulmai, ƙarya suke yi. By action, wal khairu kulluhu fihi wa sharru fi ittiba'ihi. Sun ga suna cewa alheri yana cikin sabawa ma manzon Allah, sharri yana daga cikin bin abin da manzon Allah ya ce, don manzon Allah ya ce mace ba za ta zamo leader ba ga maza. A inda duk abin ya faru, to sai hadari ya faru a inda duk mace take leading. Historically an karanta shi, Prophet Muhammad kamin ya bar duniya ya yi wannan magana, ya ce mutanen da suka sanya mace ita ce shugaba, to kun shiga jirgi wanda yake cike ko kuma kun shiga mota kun cika, mai motan ya nufi da ku teku ya je fada da ku. Kuma har yanzu sun yi musun, sun ce mace ba rauni, har ma tambaya aka masa ko aka mata da take kare mata, amma ta ce sunanta Hajiya Kafira. Wato ga abin da ya faru, sai aka mata tambaya, to mata sun yi meeting a abin Abuja, kamin a ce kwabo sai gashi nan kowa ce tana riƙe da dutse suna jifan yan uwansu. Me zaki ce a kai? Ita ce eh to ai akwai zuga, maza ma ai su ne suke zuga su, su suke inciting waɗansu akan wasu. Wannan maganan banza, ba za su iya controlling wani abu ba. A yau ina gaya maka, in ka je kauye can ka samo mace a Mambila, ka zo ka tsaida anan, ka tsaida ita anan, ga matan baban gida anan, ba za ta amsa mata ba, ba za ta mata biyayya ba. They are the same rank. Don haka ne ba dalilan da zai sa ta zamo ta yi kneeling down for the sake of her. Kuma har yanzu إذا أنكرنا القيام الرجال على النساء، ولماذا نرى زوجات الرؤساء في نيجيريا يذهبن من جهة إلى جهة ومن مشرق إلى مغرب ومن جنوب إلى شمال، وهكذا ديدانهن باسم السيادة والرياسة، ويتوسلن الحفلات ولسن بشيء، وهذا كله لمنزلة أزواجهن، وهل تسمع لهن حسا بعدهم؟ أبدا. To, ku duba yanzu gashi nan ga misali, in mace ta ce ba ta proud da mijinta, ita ma tana daidai da shi. To in mun duba matan shugaban kasa, ko private ba ta kai ba, don civilian ne ita. Amma ku duba yadda take yawon ƙasashe, tana nuna abin nan duk anda ake taro ita ce, ita ce, kaza kaza. Yaushe aka nada ta? Wani ya nada ta? To wannan tana yi sabila da mijinta ne. Matar gwamna zaka ga tana shiga nan, a fita nan, a yi gabar, a yi arewa, a yi taro, a yi komai, ta zo ta tsaya ta yi magana, ana sauraron ta. Akan me? Waye nada ta? Babu wanda ya nada ta. Bayan in mijinta ya sauka daga position ɗinsa, la tasma'u laha hissan, ba za ka sake ji motsinta ba ran da duk mijin ya sauka. To don haka ne a ce abin mamaki ne mace ta fito a fili ta ce su ma sun tsaya da kansu, su ma su ne. Ba abin da ya jawo haka, maza ne suka nuna masu za su iya, alhali sun san ba za su iya ba. Na taba shiga jirgi, a tsaye ban sami wajen zama ba, sai ga wata mata ita ma tana tsaye, amma ta riga gaba ɗaya ta gaji, har jikinta yana rawa, ta yi kusa ta faɗi. Sai wani ya dube ni ya ce, don Allah Alhaji, a nemi wani mutum ya taimaka ma wannan mata. Na ce babu.
Ba wanda zai taimaka mata, kowa ya zauna anda ya zauna. What a man can do, a woman can do. Tunda sun ce abinda duk namiji ke yi mace za ta yi, kai ɗin nan a yanzu kana jin mamakin, kana jin tsoro, kana tausayinta, ga ta nan ta kasa tsayawa daga nan zuwa Kaduna a cikin jirgi. Kana neman ka tada wani namiji wanda ka san har Lagos zai je a tsaye. To a barta ta tsaya, what a man can do, a woman can do. A bi wannan system din a gani shin za a tsira. Look, duk wanda ya keta abin da Islam ya ce, to dole ya sha wuya. Kuma har yanzu wai aka ce mace, ai har ma mata ma suna wa'azi. To me mace za ta faɗa ma wani in za ta je ta yi wa'azi? Addinin Musulunci ya haramta a ga al'auran mace, sai dai fiskanta da tafufukanta. Kuma addinin Musulunci bai yarda mace ta ɗaga muryanta a cikin maza ba. Wani proud ne ko za ta zo ta yi ta ce ai alhamdulillahi yanzu har wa'azi ma suna yi? A kafirci ta hanyar addini bai yiwa. Kafirci bai yiwa ta hanyar addini. Ai Prophet Muhammad ai yana da mata, successors of Prophet Muhammad suna da mata. Wace ce ta taɓa tafiya yawon wa'azi? Don haka ne a ce gaba ɗaya waɗannan mutane makafi ne. Don haka ne in dun siyasa ne, siyasa ta zama masu kafirci. Sai dai ƙarshe ni ina gani a ko menene yana da disadvantage, amma a ɗauki mulki a bai mahaukata babu abin tausayi irin wannan. Duk sai ina ganin ko da yaushe yadda nake picturing civilians akan mulki, kaman a saka poison ne a sa nama a kayi kare yana ci, bai taba tuna me zai dawo masa ba. Kuma in ya hau mulki discrimination ya shiga, wanda duk bai fatin sa shi sai ya ji kaman ba dan Najeriya bane. Wannan mutum mai hankali zai yaga? Kuma har yanzu a lokacin da yake dura kuɗi aljihunsa bai tuna za su kare, bai tuna wani yana ganin sa, bai tuna shi zai kare, bai tuna Allah yana ganin sa. Sai ina ganin abin mamaki mutum mai hankali wai shine zai haka, wanda ya kamace ya yi shugabancin kasa. Gaskiya in ba dun rigiman da yake cikin soja ba, ba ni da fatan ma civilian su zama shugabanni a Najeriya. Don menene? Yaushe wannan duk wannan party ba su samu ba, kai ka samu shikenan kai condemning waɗannan mutane kenan. Kuma za ka yi sharri ma mutum, kai ko kotu aka je wannan siyasa din tana bi. In waɗanda suke riƙe da kasa party kaza ne, sai ka gama shari'a ana tambaya me fatin waɗannan, sai a ce ai ɗayan kaza ne, ɗayan kaza ne. To sai a yi hukunci akan wanda yake fatinsa daban. Don wato wannan yana fatin gwamnati. Irin wannan rayuwa, wa yake fatan irin wannan rayuwa? Har mutum yana buga ƙirji yana son siyasa ta zo. Ok, a siyasan ta zo, kuna zaton a siyasa ɗin nan in ba don wato tight security ba, anda duk suka je sai an yi kashe-kashe. Wannan a kira shi wisdom, ka tashi ka zagi wani ko ka ɓace shi ko ka masa sharri, shine hikma na yin siyasa din. Allah ya sauke. Amma iyaka kawai rigiman da ke cikin soja, na sani na waje bai kallo, amma wanda ya leka su ta taga zai ce eh, su ma suna shan wuya. Amma in ba haka ba, ni sai in ce su riƙe, kowa ya zauna lafiya. Ba abin da ke bata mani rai kawai in ji wani mutum an cuce shi, wani mutum da hakkinsa a kotu ba a bashi ba, wani mutum da hakkinsa a police station ba a bashi ba, wai menene fatinsa daban ne, kuma ɗan Najeriya ne. To wannan abin ban san me za su je su faɗa ma Allah ba. Shi yasa kawai ko da yaushe in na tuna siyasa zai yi mulki sai in yi ta jimamin wannan abin. Na sani wasu za su shutu. Yanzu ni da kowa a nan muna duk 'yan Najeriya ne, kukan mu ɗaya ne, ko menene namu ɗaya ne kawai. To amma siyasa tana zuwa, ba wuya a cikin mota kaga ana rigima, za a yi fada. Allah ya sauƙaƙe. Kuma har yanzu ina tuna maku akwai wasu abubuwa, wata littafi da ake kira Kitabu Mubashir Islamiyyu Al-Ahmadiyyu Amiru Jama'atil Ahmadiyya fi Ghana. Wani mutum ne Pakistani ya rubuta wannan littafi. Na ji mamaki a cikin abin da yake ta faɗi, abin da yake cewa, don haka ina son ku tuna ana littafin yake. Wato abin da suke faɗi, suna cewa, ina jin wato kila daga nan ne wato masu maganan cewa Isa ya mutu ba zai dawo ba suka samo wannan magana ɗin. Wato duka hujjojin da suke baya zuwa sai na gansu duk a cikin littafi ɗin, cewa Annabi Muhammad ya ce la nabiyya ba'di, wannan Isa ba zai dawo ba. فاليوم قد ظهر لنا أن قائلين بموت عيسى عليه السلام هم جماعة الأحمدية. Amma a yau ganin wannan littafi an yi publishing ɗinsa wajen kashi 5 ma ya daɗe. To.
Amma an kawo shi ne don an ga wasu a Najeriya suna sha'awar su ji wannan magana. To amma mun gane masu wannan magana, masu cewa haka Ahmadiyya ne. Don haka ne za ka duba ga irin littafin Kaulu Sare, sunan littafin kenan, wanda ya rubuta Al-Mubashir Islamiyyul Ahmadiyya, Amiru Jama'atul Ahmadiyya fi Ghana, shine leader na Ahmadiyya a Ghana, shi ya rubuta wannan littafi. To a cikin abubuwan da ya faɗi ya ce to su musulmai waɗanda suka yarda cewa Isa zai dawo sun goyi bayan Kirista, amma su Ahmadiyya suna cewa Isa alaihi salam ya mutu ba zai dawo ba. To anan kullum mai addini ba ruwansa da goyon baya, in kafansa ya taka a inda wani ya taka ya zamo daidai, shikenan ya zamo gaskiya. In kafansa bai taka daidai da shi ba, ya zamo ƙarya. Don haka anan ya nuna mana shi yana addini na goyon baya. To amma cewa da yake musulmai suna goyon bayan Kirista cewa Isa zai dawo, no, wannan gwargwadon abin da muka gani a littafin Allah ne, gwargwadon abin da muka gani a hadisi, Isa alaihi salam zai dawo. To alal hakika abin da ya kamata a nemo sani, in ya dawo me zai yi, ba mu zamo muna musun ba zai dawo din ba. In ya dawo me zai yi, da shi ne suka yi ta magana, to sun sami topic. Wa kalu ma'ana mutawaffika wa rafi'uka huwa rifatul makan.